Assalamu alaikum rahmatullah. Mutane da yawa suna amfani da Tonkeeper, ba san cewa Tonkeeper yana da passphrase key ɗin shi ba. Domin daga lokacin da suka je suka yi downloading, suka yi installation ɗinsa, kawai zai sa musu su yi setting password guda huɗu. Baya nuna musu gurin passphrase. To amma daga inda matsalar take shine, idan ka riga ka canja waya ko kuma kana kai uninstallation ɗin application ɗin, idan za ka dawo da shi, zai sa maka dole ka sa masa passphrase key domin ka yi recovering abin da kake da shi a baya. Da farko ina za ka shiga ka je ka ɗauko passphrase key ɗinka ka rubuta shi? Za ka shigo setting ne, ga setting a nan gurin. Kana shiga setting, akwai backup, wannan gurin backup ne, sai ka danna backup. Show menene recovery phrase, to wannan gurin shi za ka danna, sai ka yi showing ɗin shi. Wannan ɗaya kenan. Sai ka je ka rubuta su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, number one, number two, number three, har zuwa 24 word ne za su yi suka yi setting maka, shine passphrase key ɗinka. That is number one. Number two, sannan sai dangane da wallet ɗin da muke connecting. Shi ma idan ka riga ka shigo cikin setting ɗinka, kana shigowa cikin setting akwai notification, sai ka taɓa cikin notification, za nuna maka duk project ɗin da ka zo ka yi setting ɗin shi da Tonkeeper ka. Yanzu ni na yi setting TapSwap ɗina da Aqua ne, wayannan guda biyu ne kaɗai ne setting ɗinsu da me, da Tonkeeper na. To anan za ka zo ka gansu. Duk abin da baka gan shi a nan ba, so definitely ba da Tonkeeper ka yi setting ɗin shi ba, sai dai da wani project ne daban ko da wani wallet ko da wani exchange na daban. Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace.